Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah cikin ikonsa da yassarewarsa, yau muna cikin ranar 29 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, yau tunatarwarmu za ta kasance akan halayyar kunya. Abin da ake nufi da kunya shine kamewa daga miyagun abubuwa da abin da yake wato mai taɓa mutunci da ƙima. Idan bawa ya kame daga abin da zai taɓa ƙimarsa, to yana da kunya. Idan bawa bai jin nauyin yin abin da zai taɓa mutuncinsa, to bai da kunya. Dangane da abin da ya shafi wannan halayya ta kunya, yayin da aka ce mutum yana ƙyamar ya faɗi magana ta batsa ko yana ƙyamar a ce an ga tsiraicinsa, to alamu ne na cewar yana da kunya. Mara kunya bai damu da a ga tsiraicinsa ba, mara kunya bai damu da ya batsa ba. To wannan halayya halayya ce da take da girma. A lokacin manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani daga cikin sahabbai manzo ya ci karo da shi ina yi wa ɗan uwansa jan kunne cewa kai ka cika jin kunya, kai komai sai karɓa jin kunya. Sai manzo shi yake cewa da shi, rabu da shi ya ji kunya. Haƙiƙa kunya tana daga cikin imani. Haƙiƙa kunya abokiyar haɗin imani ce. Saboda haka duk inda kaga kunya, to alamu ne na imani tattare da mai ita. Idan aka rasa kunya, to za ka tarar da an rasa imani. Saboda haka imani jigo ne, shine tushe na tabbatar kunya. Tafiyarsa kuma rashin kunya ake yi. Saboda haka halayyar kunya, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da za ta shiga face sai kaga wato ya ƙawata, ya zama wato da alkhairi a cikinsa. Dangane da halayyar kunya, ya tabbata a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya fi budurwar da ba a yi wa aure ba jin kunya. Wannan yake nuna da mu cewa halayyar kunya abin nema ce, domin halayya ce ta annabawa da manzanni. Hatta Annabi Musa alaihi salam a lokacin rayuwarsa, jama'a da suke tafiya gurin wanka ake haɗuwa ayari a yi wanka, sai manzo Annabi Musa alaihi salam ya zamanto duk tafiyar da za a yi wanka ba zai shiga cikin ayari a yi wanka da shi ba. Saboda haka ganin wato ina wannan kaf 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 da a ga tsiraicinsa, sai al'ummarsa suka tsire masa sharri, suka ce ai magwaiwa ce da shi, shi yasa baya so a ga tsiraicinsa. Dan Allah ya kunyata su, kore wa manzansa wannan abin da suka soke shi da shi ko suka aibata shi da shi. Wata rana Annabi Musa ya aje kayansa akan dutse zai wanka, sai wato dutsen ya sheƙa a guji da kayan Annabi Musa. Don haka Annabi Musa alaihi salam ya bi wannan dutse don ɗebo kayansa kada jama'a su ga tsiraicinsa. A wannan lokacin da yake bin dutse, sai Allah ya hukunta jama'a suka ga cewar ashe abin da suke sukan Annabi Musa da shi ba gaskiya ba ne. Annabi Musa bai da gwaiwa. Kunya ce da jin nauyin yin tsiraici a cikin al'umma isa baya ajiye suturarsa shiga cikin ayari a yi wanka da shi. To wannan yake nuna mana cewar halayya kunya halayya ce ta annaba da manzanni. Ga manzo an gaya mana ya fi budurwar da ba a yi wa aure ba kunya. Ga Annabi Musa mun ji saboda wato ainihin kada ya tsiraici a ga tsiraicinsa bai iya shiga cikin ayarin jama'a a yi wanka da shi. Saboda haka halayyar take faruwa da mu a wannan lokaci, karɓa ganin akan hanyoyi, tituna, wato dam dam da ake da su, ko kuma ƙoramu da ake da su a gefen gari, kaga jama'a maza da mata ana wanka a guri guda. Wannan ya saɓa koyarwar addinin. Ko a wayi gari ka ga mace ta yi shigar da kana kallon damatsanta, ga kuma abin da ya shafi wato sassa na jikinta a waje, tana ga wannan burgewa ce, alhali yana nuna cewar ta yi nesa da kunya. Gashi ko manzo ya gaya mana da imani da kunya wato ainihin a tare suke da juna. Kenan hakan yana nuna mana cewa wacce ta wannan tana da raunin wato ainihin imani, dan mai cikar imani ba zai wannan ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu zama masu kunya, dan mu zama ɗabi'atu ɗabi'un annabawa da manzanni, dan mu dace da irin abin da suka dace da shi. Allah subhanahu wata'ala ka sa mu zama masu kunya, ka kiyashe mu zama marasa kunya cikin al'umma.
Da wannan nake cewa 'yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.